Ba dora ma ba. Amma ya dace ga al'ada, kuma shari'a ba ta faɗa da shi in dai bai zama cikin gumi ba, a ce ba kaza ba kaza ba kaza. Don dole kan mata ka sutura. In ka yi, in za ku sake shekara 30, kana sake mata lehe?
Ko ɗari.
Sai dai ɗinkin sallah ko kayan barka ko? To duk sanda za ka sadu da matar, nawa ka biya? To amma in ka bi hanyar zina, duk sanda za ka ɗauko wata ka kwana da ita, nawa ka biya? Eh?
Kuɗi da yawa.
To kuma gobe za ka sake ɗauko ta, cewa za ta yi aika biya jiya. To wace hanya ta yi sauƙi cikin biyun ga?
Ta aure.
Hanyar neman mata ga kashin kuɗi ko ta aure? Gama kashe kuɗi. Aure ta da sauƙi. In ba a yi sa'a ba, ko iyayenta ba ka sake musu kyauta daga sanda an kawo ita. Har da in ba gari da ake ba. Kun fahimci bayanin? To saboda haka ita hanyar Allah sauƙi gare ta. In ba an wayan ma da kai ba, ba ka gane sauƙi gare ta. Tun inda za ka gane, ka ba da 50,000, an so ma ka jihar 90,000, kuma an kawo mata. Kuma duk ba wannan ba, sai a biyo ka da gara. A kawo shinkafa, a kawo man shanu, a kawo man gyaɗa, a zo ma 'yan kuɗi. Na faɗi shinkafa ita na fara, a zo ma 'yan kuɗi. Saboda Allah, in ba al'ada mallam Bahaushe, wace al'ada ma an da wahal da kai, in ba ka fata kuma a zo ma 'yan kuɗi.
Ana ga abinci.
Allah ya sa mu dace. Ina muke, malam? In labithtum illa yawma. Muna cikin sharhi ko? Don haka wal hamlu thaqil fi dunya wal akhirah. Kuma karkace ma hanyar Allah, iya wahala kenan, kuma za ka yi dakon kaya mai nauyi tun nan duniya zuwa lahira. Akwai wanda ya ɗauki karuwa a Abuja, shi yana ganin shi ɗan siyasa ne, yana samun kuɗi. Ya ce a nemo mai karuwa mai ji da kanta, aka kawo. Sai ta mai haka, ta ce in gano matsayina. Ta tara hannu. Sai ya ɗauko cek ya rubuta mata 1 miliyan naira. Da ta duba, ta yi haka, ta yi haka da cek ɗin. Sai ta buɗe jikarta, ta ɗauko wani cek, sai ta rubuta mai 2 miliyan naira, sai ta haɗa da cek ɗin, ta ce matsiyaci, ba kai saboda ɗan mata irin mu ka taho ba ne. Ni za ka kallo ka ba miliyan guda, ga wani cek na miliyan 2, haɗa su zama miliyan 3, maciyaci. Ta watsa mai, ta buɗe ƙofar ɗakin motar ta hita. Ka je Abuja ga sunan malam. Akwai da kamin mata baka lokaci ku zauna ku yi magana, sai ka kashe sama da naira miliyan 20 ko wani abu. To wace hanya ta yi wahala? Eh, amma mata ta ce mai kuɗin ce wani, sai ce ta cika maka. Kun gane karatu? Ita hanyar Allah sauƙi gare ta, amma ba mu cika ɗaukar sauƙin ba. Sun mata ƙaddama fi bayani mawdu'ar sura. Don sai Allah ya ci gaba yana bayanin darasin sura min anna dina, cewa ita wannan sura tana son ta nuna mana lalle addinin Allah yusrun, wallahi sauƙi gare, laysa fihi mushaqqatun, babu wahalarwa, babu wahala cikin addini. In kaga mutum ya wahala, bid'a ya ɗauko makai ne, ko kuma wasu abubuwa ya ɗauko ya sa cikin addinin alhali ba addini ba. Kaga mallam Bahaushe a al'ada ta yi wadda ba addini ba, da wanda zai aurar da ɗiya da wanda zai zama ango, wani wahala? Wanda zai aurar da ɗiya. To kaga al'ada ce ta wahalar da mu. Da ka aurar da ɗiya biyu uku lokaci guda, sai ka ji ana maka barka dai, sannu, ka ji jiki, oho, sannu. Ai ta zuwa ana majaji, a ce wai iya uku ya auren mata lokaci guda. Ni ba ya baka 50,000, lehen ya kawo ba kai za ka sa ba wata ba, sake ɗauka za a yi a mayan mai mata ta mai kwalliya. Amma ka ce nawa kujeri, sai ka ji mata na zo ka, to gaskiya duk anguwar ga ana kallon ka mai rufin asiri, ya kamata ya zan kujerun da za ka yi ma diyarka, diyarka ce ta fare, yi ƙoƙari kai mata kujeri na tsara.
Shi ya kawo 50,000 sadaki, ya ƙyale ka. Sai ka je a ce maka to kujeru na tsara 270,000. Misali ne nake ma. Akwai kujeru set naira miliyan 5, naira miliyan 2.5, naira miliyan 1.5. Je nan shagon su da mamu da kawai wanga nan wuri ɗan kuka suna nan sama in ka hau. In kana da wadata sai a ce a so su daga Dubai kujeri wanda za ka aure da ɗiyarka. Ana nan sai ku haɗu da kahinta ko ka kaje shagon da aka sai da kabin wato da gado da kaza da kaza da kaza, kuma can a narke ka a rubuta ma da sai kuma kai za ka aure, kuma shi za a ce a jera ma. Wata shekara mun ce umra, sai muka ɗauki hayar jeep daga Madina. Muka ce tunda muna cikin kuɗi mu ba kaskanci, jeep ɗin da gwamnoni gawa, muka haɗa kuɗi mu uku, Prado, muka biya, muka samu matashin direba ya ɗauke mu. Muna tafiya muna hirar larabci mu, ni a gidan gaba, mutum biyu cikin mu suna baya, shi direba na ja. Muna larabci, sai na ce masa ya yi aure? Ya ce a. Ni ce shekarar ka nawa? Ya ce shekarar 37. Sai na ce me yasa baka yi aure ba? Ya ce a ai su aure nan wahala gare, domin Balarabe in zai auren mace ɗaukar ta yake ta da ita kasuwa, duk da cibin da za ta cin abinci da shi, in ta ɗauko shi zai biya. Luddai, kohi, plate, kula, gado, katifa, wardrobe, shi a sadaki. Kuma kayanta ne, in ya sake su za ta kwashe. Shi a sadaki.
Ba kamar yadda muka yi wannan ma mu a bamu.
A to kai nan in an ka baka 50,000 ɗin nan, kai gaba ɗaya ka kwaso kayan ka kawo, amma nata ne ko to, amma baka more ma kayan. To su can ba abun da amarya za ta zo da shi babanta ya sayi, mijin zai sayi, kuma nata ne. A wannan ma wani abu ne da ba magana kaso, ka gane, ai shi ya sai kayan. Ko kana magana nan Najeriya?
Eh, nan ne magana.
A dama wannan Allah ya tsara. In aka kama duk waɗannan kayan sai ta mutu, to kuma za a raba gadon kayan, kuma baban ya sai su, tunda mallakar ta ne, kana gadon matarka. Wani abu sai ƙasar Hausa. Shi yasa aka ba mijin wahalar sakin mace, saboda ba mu san value nata ba, mu san muhimmancin ta ba. Haka ga saurayi wai ya mallaki roba roba, ya mallaki babban waya, wai duk bai isa aure ba. To wace wahala za ka yi? Daga suturar da matarka za ta sa, sai sadaki da za ka biya, sai an yi ciko a sai maka tifa, kuma a kama gara.
Wani bai hada tela da firjin.
A kawo tela da firjin, dukkan muri su.
Hidimar yau da kullum.
A kawo ma kayan kallo, kana ta mazurai. To shi yasa duk wanda ya aurar da ɗiya mace shi ya wahala. Duk wanda ya aurar, ba wai ango ba, ango wahala me yayi? Ƙauye kenan. Ƙauye sai an sai ma rediyo, sai an sai ma torch light, sai an maka ɗinki da kai da abokinka. Akwai inda ma ƙauyukan da sai an sai ma ango Bajaj, Boza.
Da kayan bacci.
Da kayan bacci da komi. So in muka ce za mu tuwon bayanin, ba karatun za mu yi ba. Ku yi haƙuri, ina ba da misali ne kawai, ba sai kun ta kawo ba. Ina son a gano harka Allah, duk kaga sauƙi, to an tsaya ga tsarin Allah. Duk kaga tsanani, to an kauce, an shigo da wasu al'adu waɗanda za ka wahala kanka. Amma akwai ƙabilun da ba su shigo da al'adun ba balle su wahala. Shari'a ta ɗora ma miji shi zai ba ta wurin kwana, in haya zai kama ɗimi, kuma shi zai aza masu katifa da kaza da tukunyar dafa abinci da plate da kula da katifa, duk shi an ka ɗora ma, ko da ko shi a sadaki kuma ta mallaki waɗannan ko ya sake ta. Amma mu kawo maka za a yi kan mura. Allah ya samu gani. To harka Allah ba ta da mushakka, ba ta da wahalar da rayuwa. Duka ga wahalar da rayuwa an bakarantar musulunci. Wal maqsudu fihi al inqiyadu li amri Allah ta'ala. Shi da addini maqsudin shi shine ka miƙa wuya ga umarnin Allah, ka jawo zuwa ga umarnin Allah. Don haka ba wahala. Fa huwa allazi yashalu al-umur ko yashulu al-umur liman ittaba'ahu. Shi musuluncin Shi zai sauƙaƙe al'amurra ga wanda ya bi shi sau da ƙafa. In dai zaka bi karantawar sunna, to sai ka samu kanka da sauƙi. Bari ba ku labarin wani ahalus sunna. Ya zo ya ce yana son yarinya, aka ce an bashi. To malamin ta ne na islamiyya, babanta dan izala, shi dan izala, kowa ahalus sunna. Sai aka ce to yayi kaza, da an ce na gani yana so, ya ce bid'a. Kayan sa lalle, ya ce bid'a. Lefe bid'a, komi bid'a. Baban yarinya ya ce to duk mun yadda. Ya je gaya ma iyayenta mata, ya ce to kun ga mun haɗu da ɗan uwanmu dan izala, komi ya ce bai daga sadakin nan ya gama, amma su za su kawo mai katifa, su za su kawo mai gado, su za su kawo mai kaza, su za su yi kaza, har da gara duk ya yadda ko to bari a gwada. Sai mata sun ka ce to mai gida, tun da surukin mu ne, ka ba mu dama mu dan zanta da shi mu tattauna. Sun ka gaito shi, ce Allah ya ta malam ustaz, kuma dan dan musurukin mu, ka ce ba ka kaza, eh bid'a bid'a, ba ka kaza, eh bid'a bid'a. Sai da yawa suka ce to mu da ma ba mu son ai bid'a, amma abin da ya samu a gaito ka, mu muna da wata al'ada ko mun ɗauka kamar ba laifi ba ne, to muna son mu ji daga gare ka. Ya ce ta ni ce to muna ɗan kawo mu ango buhun shinkafa da buhun masara da yan 80,000 ko 50, mu kawo galam ɗin manja, galam ɗin man gyaɗa, galam ɗin man shanu, kaza kaza kaza, da ɗan alkaki da dibila da mi. Sai ce ba matsala, wannan ai taimako ne. Suka ce you are very stupid. Kai in an ce ka kawo bid'a ne, amma kai in za a baka sunna. Dibo, a kawo mai gara ta aure sunna, a azo mai kuɗi sunna, amma shi komi duk da lehen da mata ce za ta sa bid'a. To kun ga inda aka auna bai yi da gaske, saboda Allah ya adalci. To akwai mu haka nan muke mafi yawa. Kai za a baka ka amshi, amma in an ce kai sai ka ce no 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 no, kai sunna kawai. Ka tashi daga ahlus sunna ka koma ahlus sunsuna. Allah ya tsare mu da zama ahlus sunsuna. An gane ko? Kai fa wada al kalam bi su'ali ta'ji bi su'ali li yujiba anhu. To sai Allah madaukin sarki ya zo da tsari na magana, a yi tambaya don ana buƙatar ka ba da amsa ko da cikin zuciyarka ne. Bil maqsudi fi amsalin mukhtalifa, domin ana da manufa da ka fahimta din, to za a zo maka da misalai daban-daban. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Wa yas'alunaka, alqur'ani yana da ka'ida ta yas'alunaka guda biyu. In an ce yas'alunaka sai aka amsa da fa, to ana nufin ba a yi tambayar ba, Allah ya tanadi amsa. Ma'ana in su ilta fa qul, in an tambaye ka kace. Don Allah ya kama annabi tanadin amsa, ya ce za a zo nan gaba a tambaye ka kan kaza, to in an tambaye ka kace, to shine zaka ji an ce fa qul, fa qul. Amma in ka ji kul kawai, ai ina kan bayani. In ka ji babu fa'un an ce kul, to sai ba Allah bai yi magana ba sai da an ka zo an ka tambaye annabi. Ku gane wanga tafsirin. Misali nan, wa yas'alunaka anil jibali, kul an ka ce ko fa kul?
فقل.
To ma'anar shi in an taho nan gaba an tambaye ka ka ce. Amma misali, wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض.
Fa qul.
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Kaga
ويسألونك عن الروح.
Qul ruhu.
قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Kaga ja ne ni wa yas'alunaka anil mahidi ne ce fa qul, sai haka a kulle. To kaga akwai bambanci. To can cewa an kai kuma gashi sun zo suna tambayar ka anil mahidi, hukuncin haila in mace na yi, ko kuma hukuncin inda jinin haila ka hita game da kwanciyar aure in ana haila, me hukuncin wurin? Kaga ma'anar shi in su ilta faqul, kamar ku da ta dan samu matsala ko? Ma'anar shi in an tambaye ka ka ci, a sauke ta sai a zama wata, sai a kawo wata daga can gida ta so ta kada ni. In an tambaye ka Nan gaba game da ya Allah zai yi da duwatsu, to faƙul, ka ce, na ce suna jina a ji an so kujera. To amma can an zo an tambaye ka game da jinin al'ada, to ka ce kaza. Mun gane karatun? Ai malam da ya ɗau caji ya ƙara kawa wa yas'alunaka mi anil ruhi, za su tambaye ka ina rai yake cikin jiki. A'a, ba fa nan an zo an yi tambayar. Qulir ruhu, don haka ka ce shi dai rai min amri rabbi, yana sanin inda yake yana wurin Ubangiji. To dama misali muka so mu bayar don masu koyon fassara. In ka ji an ce yas'alunaka, aka ce fa kul, to lokacin da ayat ta sauka ba amma zo an kai ma annabi tambayar ba, amma Allah ya ce in an zo ga amsa. In kuma ka ji babu fa, yas'alunaka kawai kul, to ko da ayat ta sauka an zo an yi tambayar ne, annabi ya dan yi shiru, sai ga amsa ta zo. To nan kaga an tanadar ma annabi amsa. Wa yas'alunaka anil jibali, kuma za su tambaye ka nan gaba yaya Allah zai yi da manyan duwatsu in alkiyama ta tsayu. Kaifa takunu yawmal qiyama, ya duwatsu za su zamo ranar kiyama? Fa qul lahum, to in an zo da suka tambaya ka ce yansifu rabbi nasfa, Ubangiji na zai nike duwatsu nikewa. Duk duwatsun da ka gani manya, tun daga na kwatarkwashi da ina da ina, Ubangiji na zai nike su nikewa. Za a ga duki yana zama gari, yana zama gari, yana ta rushewa, yana ta rushewa, har ya lebur da ƙasa kawai ba a taɓa yi ne ba, kawai ba a taɓa yi ne ba. Bi an yufattitaha karrami as-sa'il, haka Allah zai narke dutse, ya dake shi, ya dandake shi kamar yashi mai gudana, kamar yashi mai gudana. Thumma yatiruha karihi, sannan Allah ya riƙa tada dutsen bayan ya zama gari niƙaƙe, ya riƙa bin iska yana tashi sama kamar guguwa mai kura. Haka Allah zai gama da duwatsu, sannan a yi tashin kiyama a makasa lebur, a yi tashin kiyama. Fa yadharuha qa'an.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yadharuha qa'an ay munbasidan, sai Allah ya batta kamar shihida su duwatsu ne ko ita ƙasa da mata lebur, safsafa, wadda an daidaita ta, ba tudu ba kwari, ai mustawiya, za ta koma ba tudu ba kwari. La tara fiha iwajan ai inkifadan, ba ka ganin inda ta sunkuya balle ka ce kwari ne, wala amta, ba za ka ga tudu ba, ai irtifa, ba kwari ba tudu. Yawma idin.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
To, yawma idin, ranar alkiyama, ai yawma idza nasifatil jibal, ranar da bayan an nike duwatsu, yutbi'una likum, haka larabci yake na Qur'ani, yawma idin mi?
يتبعون
Yawa, nan sai ya rubuta man yutbi'una, shi ne ke ta tunani. Yawma idin, bayan ranar an nike duwatsu, yattabi'una ko
الداعي.
Ai annas ba'da al-qiyam min al-qubur, bayan mutane sun fito daga cikin kaburbura, sai a kora su da tarsashin wuta. Yattabi'una da'iya, za su bi mala'ikan da ke kira, yayi shela, yayi busa ta ƙaho, ilal mahshar, zuwa ga inda za a yi tsayuwar hisabi, matattara, bi sautihi, da sautin shi ko da busar ƙaho. Wa huwa Israfil, shine mala'ika Israfil. Yaqulu halummu ila ardir rahman, duk ku zo zuwa ga ƙasar Ubangiji mai rahama, ko ila ardin rahman, zuwa gaban Ubangiji mai rahama. Duk kowa ya zo, an bijiro da shi ya zo gaban Allah. La'i wajala, ba wanda isa ya kauce ma kiran wannan mala'ika.
Littiba'ihim ai la yaqdiruna alla yattabi'u. Wa khashatil aswat, ranar ba wanda ya sai daga murya, sai dai a yi ƙasa da sauti ana raɗa. Yadda ka san ka shiga kotu, alƙali ya zauna, ka ce za ka yi labari da ɗan uwanka, ƙaranci abin da alƙali zai ma shine ce a hidda kai a ɗan mata a ta'aziri, a ɗan zane ka da bulala ko da 10 ce ko 20.
Sai dai ku yi haka.
In ma yana son ya maka mai cin rai, sai ce a ɗan kai ka gidan yari, gobe a dawo da kai, ka daina kotu. To wa khashatil aswat, dukkanin saututtuka sun kaskanta, lirrahmani, saboda ubangijin rahama. Fala tasma'u, da kana wurin, balle ma kana wurin, ba za ka taɓa jin murya babba ba, illa hamsa, sai hissing sound. Hissing sound shine za ka riƙa jin alama ana raɗa, za ka riƙa jin sauti yana hita kamar na abun gan loudspeaker wanda ke ba da, me ake cewa, tutos ake ce mata komi, ba babban loudspeaker ba, mai hidda dan cas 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 ɗin nan, bass. Za ka ji muryoyi ƙasa ana tattaunawa.
Inna lillahi.
Wasu malamai suka ce a fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji wani abu ba sai dai sautin ƙafafu sanda suke tahiya. Fi naqaliha ila al-mahshar, sadda ƙafafun suke ƙoƙarin tahiya zuwa hilin hisabi. Ka sauti akhfa fil ibli fi mashiha, kamar yadda takon raƙumi yake ba da sauti in raƙumi na tahiya cikin sahara. Sai Allah ya ce yawma izin.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma izin, ranar kiyama din, la tanfa'u shafa'atu, ceto bai amfani, ahadan, ga kowa, illa man adina lahu Rahman, sai wanda Ubangiji mai rahama ya bashi dama, an yashfa'a lahu, an yushfa'a lahu, a cece shi, wa radiya lahu qawla, kuma Allah ya yarda ya magana. In Allah bai baka izinin magana, baka da iko, balle wani ya ce in dai kasuwa ne ko shehuwa ne kai, in an ta kiyama zai tashi da riga mai aljihu 70,000 ya kada kai ya su magalin ɗin kai ka aljanna. Abinda an ka ce la tanfa'u shafa'atu, ceton mai ceto bai amfani sai yan an mai izini. Daga cikin sharuɗan ceto, ba wanda ya sai nemi Allah cewa ka ban ceton wani, sai dai kai Allah ya ce na karrama ka da ceton wani, da sharaɗi kuma baka zama mai ceto sai kai baka tsira, baka ciwon za a ceton.
Sai ka yi
Sharaɗi na gaba, shi ma wanda za ka ceto ya zama abin da ya kai shi gidan wuta ba shirka ba ne. Idan shirka ne, ba ceto mai ceto bai amfani mai shirka. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ya zama cewa shi wanda za a ce taɗin, Allah ne zai ce maka wane, kai ba za ka ce ma Allah zan ina son a ban ceton wane ba. Sai ya zama ya mutu bai shirka, zunubi ya kai shi can, kuma sai ya zama Allah ne zai ce na zan baka ceton wani. Ba kai saka ce babana ba ko innata ba ko matata.
Baka da zaɓi.
A baka da zaɓi. To duk wannan shine ya kamata a sani. Bi an yaqula la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa radiya lahu alqawla, sai wanda Allah ya bashi dama ya furta kalmar shahada kuma bai canza ba, kaga bai shirka kenan. Idza kana min hadhihi al-umma, in yana cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An fahimta? Allah ya samu dace. Wa hadhihi al-aya, wanga aya, hiya aqwad dalail ala thubuti shafa'a fi haqqi al-fusaq. Ita ce aya mafi ƙarfi ga hujja cewa aya ta tabbatar da za a ceci fasikai, amma ba mushrikai ba, ma'ana masu sabon Allah za a cece su daga baya, amma wanda ya mutu yana shirka ba magana a cece shi. Li'anna qawluhu ta'ala, domin faɗin Allah madaukakin sarki, wa radiya lahu qawla, sai in Allah ya yarda Da maganar da ka faɗi ta la ilaha illallah baka canza ba, ba mushriki kake ba, ya kafi fi sidiqihi an yakuna Allah ta'ala qad radiya lahu qawlan wahida. Wannan ya isa a ce Allah ya yarda da maganar ka da ka faɗi, magana guda min aqwalihi, daga cikin maganganun mutum, Allah ya yarda da kace la ilaha illallah baka canza ba. Wal fasik, shi mai sabon Allah, qad radiyallahu min aqwalihi, Allah ya yarda da maganganun shi na kalmar shahada da ya ce shahadatu Allah, shahadatu la ilaha illallah, ilaha illallah bi shartiha. Allah ya yarda da ka faɗi kalmar shahada ka kiyaye sharuɗanta. To fa wajaba an takuna shafa'atu nafi'atun lahu. To irin wanga wajibi ne, ya zama wajibi ceto ya amfane shi tunda ya mutu bai shirka. Li'anna istithna'u min an-nafi ithbatin, domin toge da Allah ya ce sai fa wanda mun ka yadda da magana ta la ilaha illallah, to minan nafi ithbatun, korewa ce tare da tabbatarwa cewa da ya faɗe ta to da gaske ya kai. Allah ya samu dace. To akwai tambaya da muka ce za mu amsa na ya kamata mu tsaya aya ta 109, gobe sai mu tashi 110. Mai tambaya kasan ba a zama Qur'ani wani abu nan ya yi tambaya jiya kamar haka, ya ce: "Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya malam. Don Allah akan maganar da ka yi dangane da annabi ya yi fitsari da tsaye, don Allah malam muna son a fahimtar da mu da aya ko hadisi." So kaga duk wanda ka ji ya yi tambaya ya ce a bashi aya ko hadisi, ko dai dan izala ƙauye ko wanda ya jahilci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka ce aya da Qur'ani ba komai ya faɗi ba. Yanzu ka ce farillan arwala in kawo masu cikin aya, ya nuna baka san addini ba. Ko in kawo masu sunnonin arwala, amma sai ka ce ko akwai nassi, da ka ce nassi ya game Qur'ani, ya game sunna, ya game maganganun malaman fiqh da sauransu. To akwai bana dan jayi mai waɗanda duka kai aza musu. Akwai littafi da ake ce ma al-Muharrar. Littafin al-Muharrar wanda ya rubuta shi al-Maqdisi, shine ya rubuta littafin Umdatul Ahkam. To ya kawo a cikin Kitabut Tahara, littafin tsarki, in ka duba hadisi mai lamba 101, ya ce: wa an Huzaifa ibn al-Yaman qala atan nabiy sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fabala qa'iman thumma da'a bima'in faji'tuhu bima'in fatawadda'a, muttafaqun alayhi. Yace an karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce atan nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin, manzon Allah ya zo wurin zuba sharar wasu mutane, fabala qa'iman, sai yi fitsari da tsaye. Annabi ya yi fitsari da tsaye, ko nan mun ka tsaya, Umar Hassan ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Fabala qa'iman, sai annabi ya yi fitsari tsaye, thumma da abi ma'in, sannan sai ya ce a kawo mai ruwa. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kina suna tare, faji'tuhu bi ma'in fatawadda, sai na zo mai da ruwa, fatawadda, zai yi yayi tsarki ko kuma sai yayi tsarki yayi arwala gaba ɗaya. Kuma hadisin muttafaqun alaihi, da an ce hadisi al-muttafaqi alaihi ana nihin Bukhari da Muslim sun haɗu wajen ingancin hadisin, kowannen su ya ce hadisi ne sahihun, ingantacce.
Allahu Akbar.
An gane ko? To yana cikin Sahihu Muslim, yana kuma cikin Bukhari. Sai ce wa lafzuhu lil Bukhari. Mai littafin al-Muharrar sai ce wannan lafazin yana cikin Sahihul Bukhari, wa laysa li Muslimin, kuma yana cikin Sahihu Muslim, sai dai a riwayar Muslim bai kawo fada abi ma'in ba, bai kawo cewa sai annabi ya ce a kawo mai ruwa ba, faji'tuhu bi ma'in, sai na zo mai da ruwa. To ya ce shi al-Muharrar ya ce, mai littafin ya ce in ka duba Fathul Bari, sharhin Ibn Hajar na Sahihul Bukhari, ya kawo shi hadisi mai lamba 224. Imam Muslim ya kawo shi cikin Sahihu Muslim hadisi mai lamba 273. To bari mu fara da Sahihul Bukhari. Rike min wannan. Imamul Bukhari a cikin Fathul Bari ya kawo shi can, hadisi mai lamba nawa muka ce? Ba rihewa za ka yi ba. A Sahihul Bukhari, sai malam ya taimaka ya duba lambar ta yi daidai da nan ko ba ta yi ba. Ga yanan ƙasa, hadisi mai lamba nawa? 224. Nan nawa ne? 224 ko? An yi daidai. Wanga littafin ya yi ishara kuma ga Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na Ibnu Hajar, gashi mun zo. To sai da ya mai babi ya ce, ku tsaya ku ji Imamul Bukhari, sai ya ce babul bauli qa'iman wa qa'idan. Baben albauli qa'iman, kai hitsari da tsaye, wa qa'idan, ko kai shi da tsugunni. Sai ce haddathana Adam qala haddathana Shu'batu anil A'mash an Abi Wa'il an Huzaifata. Kaga Huzaifatul Yaman din can da muka kawo nan. To nan kaga an faro tun daga haddasana haddasana, can kuma kawai sai an ka kawo rawi din, shine mi? Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin Annabi. To kenan Huzaifa ibn al-Yaman ya ji daga wato ainihin A'amash, A'amash ya ji daga Shu'ba. Sai ya ce qala atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin. Larabcin ya iri dai, manzon Allah ya zo wajen zuba sharar waɗansu mutane, fa bala qa'iman, yana jin hitsari sai yi hitsari tsaye, sallallahu alaihi wasallam. Thumma da abi ma'in, sai ce a kawo mai ruwa, faji'tuhu bi ma'in fatawadda. Lafazin ya canja. Na zo mai da ruwa sai ya yi tsarki ko ya arwala. Ina fata an fahimta. To in mun ce dole sai mun bi sharhi, to kenan muna so mu karantar da shi mai tambaya. A shi in bai gamsu bai je bi sharhi. Imamu Muslim nan al-Muharrar ya ce Imam Muslim ya kawo shi hadisi mai lamba 200, kaga 270 da nawa? Ai bai kamata ka rufe ba don aiki na baka. 273, gashi nan. Imam Muslim sai ce haddasana Yahya ibn Yahya at-Tamimi akhbarana Abu Khaythamata an al-A'mash an Shaqiqin an Hudhaifata qala kuntu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fantaha ila subadati qaumin fabala qa'iman fatanahaitu faqala udnu fadanautu hatta qumtu inda aqibaihi fatawadda'a famasaha ala khuffaihi. Fassara.
Allahu Akbar.
Yace haddasana Yahya ibn Yahya, Yahya dan Yahya at-Tamimi ya ba mu labari, akhbarana Abu Khaythamata, Abu Khaythama ya ba mu labari, anil A'mash, daga A'mash, an Shaqiq, daga Shaqiq, an Huzaifata, Huzaifatul Yamani.
Allahu Akbar.
Yace kala, yace kuntu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa ibn al-Yaman yace na kasance ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fantaha ila subadati qaumin, sai ya je ya tuƙe wajen bola wasu mutane, bola wajen zuba shara. Yace da manzon Allah ya je wurin, hitsari yake ji, fa bala qa'iman, sai ya hitsari tsaye. Fatana haitu, Huzaifa ibn Liman yace da na ga hitsari Annabi zai yi, sai na koma gefe na bakin da yake. Fa qala, sai Annabi ya ce min udunu, zo kusa da ni. Ashe in ana hitsari ma ana magana, in ana wanka ana magana, in ana kashi ana magana. Duk muna iya kawo hadisai, Annabi na wanka yayi magana, Annabi yana bayan gari yayi magana. Abinda abba aso kai magana babu lalura yin ta.
Allahu Akbar.
Sai Annabi ya ce matso. Fada nautu, sai na zo kusa, hatta qumtu inda aqibaihi, sai da na yi tsaye kusa ga dugadugan shi daga bayan shi. Fata wadda'a, yayi tsalki ko yayi arwalla. Fa masaha ala khufaihi, da ya zo arwalla dama ya sa huffi, sai yayi shafa akan huffi. To hadisan suna nan ba, to bari ba su baki haka. Jama'a, an gamsu Annabi ya taɓa tsari tsaye ko bai ba?
Mun gamsu.
To har yanzu in ka bi sharhi ko ka bi bincike, akwai hadisin da aka ruwaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kowace manzon Allah ya yi tsari tsaye ba gaskiya ba ne. To kila in mutum ya ga wannan hadisin sai ya ce ai Aisha ta ce kowace Annabi ya yi tsari tsaye ba gaskiya ba ne. To bari mu dawo ma da hankali. Alalamma, Mun sha zuwa wa'azi da shi, mun je jihohi, mun yi tafiye-tafiye. Misali ne kai muku yanzu, ko bara da ni da shi Mafara mun kai tafsiri, irin Alhamis mukan taho mu dawo gida, in zo in ba da sallar Juma'a mu koma. To sai alarama sai ce Malam Umar ya yi tsari tsaye inda wata bola wasu mutane, kaga kila muna tafiya ne da wa da shi. Sai matata da an gida sai ta ce ita ko kowace Malam Umar ya yi tsari da tsaye ba gaskiya ba ne, idan tana gida ne bata san na yi ba. Shi ko tare muke da shi, ko zai faka ba da labari, ya ce har na jayi, annabi ya ce matso. Kaga ita tana faɗin abin da ta sani, domin cikin gida tsugunne ya kai mata tsari misali. Shi kuma Huzaifa ibn Yaman yana faɗin abin da ya faru sanda sun kai tafiya da annabi misali.
A waje ba a gida ba.
Yanzu magana tana tura magana Huzaifa. Kun gane karatu? Yana yiwuwa Kwakwazo iya sanin da ya yi min ban taɓa yin kaza ba. To amma kullum muka tafiya da shi, kila ba mu taɓa tashi muka hau mota guda muka je ko da Mafara ko Cahe da ni da shi. Amma ga wani mun yi tahiye tahiye, kila direba na ne, sai direba na ya ce wata rana muna tare kan hanya na yi kaza, sai Kwakwazo cewa Malam Umar bai yi wannan. Kaga shi yana faɗin sanin da ya yi, shi kuma wancan yana ba da labarin abin da ya faru gaban gaban ido nai. Allah ya samu dace. A ai ka san wani in ka faɗi magana tunani yake kawai da ra'ayi kake faɗin ta, shi yasa muka ce to da alama wagga tambaya ya kamata mu mata abin nan.
Ai hadisan ba cin karo sun kai.
A ai shine muka son mu faɗa mai, in ma ya leko wancan to ba cin karo sun kai ba, don ita tana gida tana hukuncin da abin ta gani, shi kuma Huzaifa yana faɗin abin da ya gani.
Hukuncin da kowane nashi ya tabbata.
Yawwa, to kuma mun faɗi cewa malamai sun ce kadda ya yi shi yana baltsan ma. In ka duba sharhi ma, kana bin sharhi sharhi, jama'a wai ko nauyi ga nawa ga mata gwamnati ba ni wata malam wani karuwa.
Abin da mata kamar shekaran jiya nan a wani
Nan suka dan gwambalewa, za a dai duba sai su
kan wanga dai.
Za a duba sai su. Kuna tare da ni? Wato abin da ka faruwa shine in kana duba sharhi sai ka ga cewa malamai suna ta wannan fahimtar su. Wani malami ya ce a ai sadda annabi ya yi tsari tsaye ya jimu ne ga gwiwa ta yi, saboda haka tsugunnawa tana mai wahala, shi yasa sai ya yi tsari tsaye. To wanga na hana a tabbatar da ya yi tsari tsaye Ɗaya.
Bai hanawa.
Sai wani malami kuma ya ce a'a, ai cewa an kai bolan wasu mutane, annabi na gudun ya tsugunna gyabto ne ko wando ne ko riga ta su tabo juji bola, shi yasa ya yi tsaye. Wannan duk wani fahimta ce kawai aka ta kawai malam ya yi tsaye, ya yi tsari da ya gobe ba ya yi ko to shi kenan ya hana a yi. To malamai masu adalci sai suka tattara hadisan suka ce to wata ran ma kana iya yi tsaye, wata ran ka yi tsugunni. Na farko dai ka dace da kowace sunna, ka bi waccan ka bi wagga. Na biyu ya ma ba da lahiya, likitoci sun yi bincike, wata ran ka yi shi tsaye, wata ran ka yi shi tsugunni, kana cancanzawa ya ba da lahiya. Kan dai ka yana matsan ma ko tsugunni za ka yi ne. Abinda muka yi Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi ya fi muna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wata ta kawo naira 20 a mata addu'a, Allah ya biya buƙata. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka daga darajojin mu, ka ƙara mana fahimta. Allah kar ka mu da dubaran mu. Allah ka ƙara mana yalwa ta arziki yadda za mu ci mu sha, mu yi walwala, mu yi ta bincike, muna isar da saƙonka da na manzonka. Domin in akwai ɗan ƙwaro to ba lokacin bincike wallahi, ba a karatun da nishaɗi. Amma in akwai kaya suna zuwa lokaci bayan lokaci, haba malam, za a sha karatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.